Bayan mummunar kisan da 'yan bindiga suka yi wa sarkin Gobir a jihar na Sokoto, jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya sun bayyana irin gagarumin nasarori da suka samu akan 'yan tada ƙayan baya waɗanda suke da hannu wurin kashe na sarkin na Gobir. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda rundunar tsaron ƙasar ta Najeriya ta bayyana akan cewa a cikin wannan wata na Agusta sun kashe 'yan tada ƙayan baya akalla sama da 'yan tada ƙayan baya 1660. Ha kuma zalika dai zai ƙara jin irin yadda jami'an tsaro su ƙara samun gagarumin nasara a yankin jihar ta Zamfara. Haka kuma zalika dai masu sauraro za dai ƙara jin irin yadda wani soja ya harbe wani DPO a jihar ta Zamfaran a wani ƙauyen Ɗanmarke, wanda dai ya harbe shi har zuwa lahira, rikicin da ya kaure tsakanin 'yan sanda da kuma sojoji. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda ƙasar ta Algeria ta buƙaci da a sanya wa sojojin Mali da kuma na hayar Rasha na Wagner takunkumai a bisa irin abubuwan da ƙasar ta zarga da ƙarfafa ta'addanci a wannan yankin. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bayan dai irin mummunar ta'asa da 'yan ƙasar ta Najeriya suke ci gaba da faɗi da kuma irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka a arewacin ƙasar ta Najeriya, da kuma irin mummunar kisan gyalla da 'yan bindigan suka yi wa sarkin na Gobir bayan sun azabtar da shi sannan kuma suka hallaka shi tare kuma da karɓan kuɗi kimanin naira miliyan 60 da babura guda 5 a matsayin kuɗin fansa, kafin nan ma suka amince suka sako ɗan na Gobir ɗin ɗan sarkin na Gobir. Sannan kuma kazalika suka ƙi su ba da gawar sarkin na Gobir yayin da suka bayyana kan cewa sun binne gawar, wanda dai har yanzu dai abin da yake ci gaba da ciwon iyalan sarkin Gobir tuwa ƙwarya irin shine irin yadda aka yi wa mahaifinsu mummunar kisan gilla ba tare da gwamnati ta agaza musu ba. Sannan kuma yanzu gawar ta sama babu wani jami'an tsaro da suka yi dandazo domin a shiga daji a je a nemo inda 'yan bindiga suka ɓoye gawar. Iyalan marigayi sarkin na Gobir sun bayyana kan cewa tabbas wannan abin har abadan abadina ba za su taɓa mantawa da shi ba, kuma kazalika ba za su taɓa mantawa da irin wannan sakayya da gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta yi musu ba. Saboda kamata ya da koda kuwa an kashe sarkin, kamata ya gwamnatin jihar ta Sokoto da yunkura domin ganin an shiga dazuka, domin ganin an samo gawar ma'aifin domin a kawo a dawo da shi gida a masa sutura kamar yadda addinin musulunci ya tanadar. Amma kuma har yanzu dai shiru kake ji. Yaran sarkin Gobir da sun ce cewa wannan abun yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke ci musu tuwa ƙwarya, ga kuma irin yadda aka azabtar da babansu, aka tozarta shi, da ƙarshe kuma aka kashe shi. Sai dai kuma duk da irin ta'asa da 'yan bindigan suke aikata arewacin ƙasar ta Najeriya, sojojin Najeriya sun ce sun kashe 'yan bindiga sama da mutum 1,000 a cikin wannan wata ta Agusta da muke ciki. Rundunar tsaron Najeriya ta ce sojojinta sun kashe 'yan bindiga sama da mutum 1,000 a cikin wannan wata a faɗin ƙasar ta Najeriya. Wannan na kunshe ne dai a cikin wata sanarwa da daraktan rundunar tsaron Najeriya Manjo Janar Edward Buba, inda a ciki ya bayyana cewa aikace-aikacen sojin yana matuƙar daƙile ayyukan ƙungiyoyin 'yan bindiga da suka jima suna addabar ƙasar. Ya ce muna sane cewa muna yaƙi ne da maƙiya marasa imani, wanda hakan ya sa dole dole mu ƙara ƙaimi wajen dakatar da su da kuma kawo ƙarshen su a faɗin ƙasar ta Najeriya. Ya ce daga shirye-shiryen sojojin akwai takura 'yan bindigar domin hana su sakat, sannan sojojin suna bibiyar kwamandocin 'yan ta'adda da yaransu da ma masu taimaka musu, kuma kazalika sojojin dai suna gagarumin samun nasarori. Da ƙara da cewa tuni sun ga bayan wasu manyan kwamandojin ƙungiyoyin 'yan ta'adda a cikin wannan wata. Arewa ta gabas an kashe irin Munir Arika da Sani Dila da wanda ake kira da suna AK ɗan Hausawan Jibilaram da kuma Amir Modu da ɗan Fulani da Fari Fari da Bakura Arena da kuma cikin da Dunkusu da Abu Darda da Abu Rijab. Wayannan dai suna ɗaya daga cikin manya-manyan kwamandojin ƙungiyoyin 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar ƙasar ta Najeriya. Sojojin ƙasar ta Najeriya sun bayyana dai akan cewa dukansu sun kashe su, kuma kazalika sun bakunci barzahu. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa a yankin arewa maso yamma sojoji sun ga bayan manyan 'yan bindiga kamar su Kacalla ɗan Ali garin Fadama da Kacalla ɗan Mani na Inna da Kacalla Basiru Sakariya da Sani Baka Tsine da Inusa Zangon Kuzi da Ibrahim da Tukur da Kamilu da Buzaru da dai sauran wasu 'yan tayar da ƙayan baya da dai jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu nasarar kashewa. Sojoji sun samu gagarumin nasara akan 'yan bindiga, sannan kuma suna ci gaba da ƙara ƙami a aikace-aikacen da suke yi a yankunan arewa maso yamma da arewa ta tsakiya da kudu Maso kudu da kudu maso gabas domin magance matsalar tsaron da ake fama da su a arewacin ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma ya ƙara bayyanawa kan cewa ya ce a watan Agusta sojoji sun kashe 'yan ta'adda sama da mutum 1,166, an kama guda 1,096, sannan an tseratar da waɗanda 'yan bindigar suka yi garkuwa da su. An samu nasarar kuɓutar da mutane akalla mutum 721 da aka samu nasarar tseratar da su daga hannun 'yan tada kayan baya. Haka kuma a cewar sanarwa, an kwato makamai guda 391 da alburusai 15,234, sannan sun daƙile satar mai da aka yi kiyasta ya kai na naira biliyan 5 a cikin ƙasar ta Najeriya. Aikace-aikacen sojoji sun sa 'yan bindigar sun ja baya sosai, wanda hakan ya sa suke ta miƙa wuya musamman arewa maso gabas, in ji shi. Sannan ya ƙara da cewa sojojin za su ƙara matsa lamba a sauran yankuna domin samun irin wannan gagarumin nasarori da suke ci gaba da akan 'yan tada ƙayan baya. Sannan kuma suna ci gaba da ƙara kiran 'yan ƙasar ta Najeriya da ci gaba da ƙara taya su da addu'o'i domin ci gaba da samun gagarumin nasarori akan 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar ƙasar ta Najeriya. Idan kuma muka koma can ƙasar ta Algeria, inda Algeria ta yi kira da kakaɓawa sojojin Mali da sojojin haya na Rasha takunkumai. Jakadan Algeria na Majalisar Ɗinkin Duniya, Amar Bendjama, ya yi kira da a kawo ƙarshen cin zarafi da dakaru masu zaman kansu suke yi a daidai lokacin da ake samun takun saka tsakanin ƙasar da gwamnatin mulkin sojan Mali da ke samun goyon bayan sojojin haya na ƙasar ta Rasha, kamar yadda gidan rediyon Faransa suka rawaito. Sannan mu kuma Gido 24 TV muke karantowa. Sanarwar ta biyo bayan rahotannin har-haren jiragen sama marasa matuƙa da aka yi zargin ya kashe fararen hula akalla sama da mutum 20 na ƙasar Mali kusa da kan iyakar Algeria a Tinzaouaten. Mali ta ce ta kashe wani babban kwamandan mayaƙan a harin. Da yake magana yayin taron Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar 26 ga watan Agustan shekara ta 2024, ya ce domin bikin cika shekaru 75 da amincewa da yarjejeniyar Geneva, Bendjama ya yi kira daga Majalisar Ɗinkin Duniya da ta kakkaɓe takunkumai kan waɗanda ke da alhakin waɗannan tashe-tashen hankula. Sojojin Mali sun kai hare-hare ta sama a Tinzaouaten a ranar 25 ga watan Agusta a lokacin da suke yaƙi da ƙawancen 'yan tawaye daga manyan ƙungiyoyin Abzinawa. Har ila yau mayaƙan da ke ƙawance da Alƙa'ida na ci gaba da kai hare-hare a yankin na Mali. A mayar da gawarwakin fararen hulan da aka kashe zuwa Algeria domin yi musu jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Haka kuma zalika dai idan muka koma can jihar ta Zamfara, inda kuma wani soja ya harbe wani DPO a jihar ta Zamfara. A wani yanayi mai kama da zaman tankiya tsakanin jami'an sojoji da na 'yan sanda a Najeriya, wani soja ya sa bindiga ya harbe wani DPO na 'yan sanda a jihar ta Zamfara har zuwa lahira. Lamarin dai ya faru ne a garin Ɗan Marke da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Bukkuyum ta jihar Zamfara a ranar Laraban nan da daddare, kamar yadda wata sanarwa ta rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara ta fitar. SP Haliru Liman, wanda shine DPO na Wasugu da ke jihar Kebbi, ya gamu da ajalinsa ne akan hanyarsa ta halartar taron su na wata-wata, inda sojoji suka tsayar da shi a wani shingen bincike, duk da cewa ya bayyana musu cewa shi fa ɗan sanda ne kuma kazalika shi jami'i ne kamar yadda suka buƙata, amma kuma sai kawai wani soja mai suna Hassan ya zaro bindiga ya harbe SP Liman a kansa, abin da ya sanadiyar mutuwar tasa nan take. Kamar yadda sanarwar ta fita, rundunar 'yan sandan ta jihar ta Zamfara ta nemi da dukkan hukumomi da suke da ruwa da tsaki da su gudanar da cikakken bincike na yadda al'amarin ya faru da kuma ɗaukan gagarumin matakan da ya dace. Abin da sojoji suka yi ya fito fili da irin rashin son aiki tare da sauran jami'an tsaro, kamar yadda sanarwar ta yi ƙarin haske. Wanda dai a halin da ake ciki da yanzu dai dubbannin al'umma ne dai sun cike da mamaki irin yadda sojan ya zaro bindiga ya harbi ɗan sandan a kai, inda shi kuma nan take ya ce gagarinku ya sheƙa zuwa barzahu.